بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, za a tuttube mu daga lambar mu ta MTN daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Lambar Zen za a kira ta tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 da dare domin bukatunku. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Ga wanda suke buƙatar magani da muka haɗa su kuma za su yi mana saƙon katta kwana, wato text message, za mu yi musu reply mu ce su kira ba. Allah muke roƙo ya datar da mu. Kamar yadda muka sani, mukan ba da amfanona da dama wanda mutane za su yi amfani da shi domin ya zamanto an samu waraka ga abin da ake neman shi, wato ciwon da yake cikin jiki. Akwai wata lalura wadda wannan lalura za mu iya kiranta wato da sha'awa. Sha'awa. So da yawa idan muka zo muna bayani, mutane daga matan har mazan za su kira su ce wai to ana ba da maganin ƙara sha'awa da ƙara ni'ima da ƙara kaza, to malam, menene maganin rage sha'awa kuma idan ta yawa? Kowane janiban guda biyu suna jefa wannan tambayoyi. So abin da zan ce a nan shine, ita dai sha'awa halattacciya ce. Duk wani abu mai rai yana da sha'awa. Sha'awar nan kuma ta kasu kashi biyu. Akwai sha'awa ta kayan more rayuwa, kayan kyale-kyale, kayan jin daɗi, sha'awar abu kaza yana da kyau, nima ina son in yi sha'awar abu kaza. Sannan kuma idan muka dunkule akan abin da ake nufi da sha'awa a maganance, shine sha'awa wadda take tasowa ga ɗa namiji ko ga ta taso ga 'ya mace wanda take neman biyan buƙatar wannan sha'awar nata. To babban abu dai, idan mace sha'awarta ta yi yawa, abin da ya kamata shine iyaye su ji tsoron Allah. Idan tana buƙatar aure, sha'awarta tana motsawa, tana da ƙarfin sha'awa, kuma ku ku fahimci haka, har ita ta gane haka, kuma kun fahimci haka, wallahi babban alkhairi ne gare ku kawai ta samo miji ku mata aure. Babu wani maganin sha'awa wanda ya wuce ku yi yarinya ku aure. Duk karatun da take, karatu bai hana aure. Kyawawan halayenta da ɗabi'unta shine zai sa mijinta ya amintu da ita, ya ce ta ci gaba da makaranta. Banda wannan, ni ban san wani maganin sha'awa ba, sai dai abin da manzon rahama ya faɗa cewa mutum zai iya yin azumi domin tana rage sha'awa. Sannan kuma ku yi makanku ƙiyamun laili da daina kallace-kallacen takardu marasa amfani ko kallace-kallacen wayoyi marasa amfani ko kallace-kallacen fina-finai na batsa, wanda idan ka ci gaba da wannan dole ka haifar ma da kanka matsala. Shi yake kawo istimna'i. Kaga mace tana ta amfani da gabanta, namiji ta amfani da gaban shi, kallon fina-finan batsa. Sannan abu na gaba ga namiji shine shi ma na matakin farko, idan yana da hali ya yi aure.
Idan babu hali, sai mutum ya zamanto yana daina wannan kallace-kallace da muka faɗa, kuma ya lizimci mu azumi, domin azumin zai taimake shi matuƙa gaya wajen rage masa sha'awa, da kuma addu'o'i da roƙon Allah ya hore a samu ya aure. Sai idan muka zo kan maganar lafiya, wato abin da ya shafi magani, abubuwan da aka ɗan bincika wanda ake ganin suna ɗan rage sha'awa, su kuma ba da'iman za ka ci gaba da amfani da su ba, a lokaci bayan lokaci. Shine za a iya samun ruwan ɗumi, ruwan ɗumi kawai, ba Lipton ba, ba mai madara ba, ruwan ɗumi zallan shi. Ka ɗan samu lemun tsami kamar rabin ɗan ƙaramin nan, to rabin, sai ka matsa wannan lemun tsamin a cikin wannan ruwan ɗumi. Ba Lipton, ba siga, ba komai. Kafin ka sha komai da safe, sai ka ɗauki wannan ruwan ɗumin da wannan ɗan lemun tsami da ka matsa kaɗan, sai ka sha. Aƙalla a ce a sati ka yi sau uku, ko a sati ki yi sau uku. To wannan sinadaran da ke cikin wannan ruwan lemun tsami da kuma ruwan ɗumi, shi yasa aka ce ba ruwan sanyi ba, saboda ya rage ma lemun tsamin kaifin wani abu da zai haifar a cikin jikinka. To suka ce idan mutum ya yi wannan a sati sau uku, a sati sau uku, ya samu kamar wata guda yana yi, yana ɗaya daga cikin abin da zai ɗan rage masa yanayin ƙarfin sha'awa. To amma dai babban abin shine yin aure da kuma kange idanuwa daga kallace-kallace. Ina fatar masu tambayoyin sun gamsu. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya aurar da zaurawanmu da 'yan matanmu. Wanda yake neman auren Allah bai da shi, ka buɗa masa ya aure. Allah, wanda take neman miji ido rufe, Allah ka bata nagari. Allah, wanda yake neman ya ƙara, Allah ka bashi dama ya ƙara. Idan biyu gare, ɗaya gare, Allah ka bashi dama ya ƙara su zama biyu. Allah, in biyu gare shi, ka bashi dama, Allah ka buɗa masa ya ƙara su zama uku. In uku gare shi, Allah ka buɗo cikin falalataka ya ciki. Muna muku fata alkhairi. Garabanta da subscribe da share da comment. Ma'assalam.